A dangane da rahotanni da suke fitowa a ƙasar Gabon bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin Bongo, a inda ya samu nasarar lashe zaɓe a karo na uku a ranar Asabar, wato 26 ga watan Agusta shekarar 2023. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da halin da shugaba Ali Bongo ke ciki bayan juyin mulki. Sannan kuma za ka ji mu da cewa ƙasar Faransa ta yi Allah wadai da juyin mulkin da ya faru, wato a yau na ranar Laraba 20 da ko kuma 30 ga watan Agusta shekarar 2023. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Al'ummar ƙasar Gabon sun wayi gari da labarin juyin mulki, a inda sojoji suka hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Gabon, wato Ali Bongo, wanda ya sake lashe zaɓe a karo na uku. Shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo Ondimba yana tsare a gida da iyalansa da likitocinsa da suka kewaye shi. Rahotanni sun ce an kama ɗaya daga cikin 'ya'yansa bisa laifin cin amanar ƙasa, kamar yadda sojoji suka sanar. Muna sanar da al'ummar Gabon da faɗin duniya baki ɗaya cewar Ali Bongo da iyalansa suna tsare a gida tare da likitocinsa. Waɗannan mutane da za mu kira sunayensu za mu miƙa su gaban shari'a a bisa laifin cin amanar ƙasa, cin hanci da rashawa, amfani da tambarin shugaban ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, dillancin miyagun ƙwayoyi. Sunayen sun haɗa da Nuruddin Bongo Valentin, sannan Engislain Ngulu, sannan Muhammad Ali Salihu, sai Abdul Hussaini, sai Jesse Ela Ekoga, sai Steve Jeko, sai Sirek Gordenjan, in ji kakakin sojan. Ali Bongo da kansa ya bayyana cikin wani bidiyo, wato Ali Bongo da kansa ya bayyana cikin wani bidiyo da aka yada a yanar gizo, inda ya tabbatar da cewa ina sanar da jama'a baki ɗaya cewa sojoji sun tsare ni a nan gida. Ban san halin da muke ciki ba. Ku fito gaba ɗaya ku tona asirinsu. Ina kuma neman taimakon abokanan arziki a faɗin duniya domin mu samu mafita dangane da wannan al'amari. Abin mamaki a nan shine farin ciki da mafi yawancin al'ummar ƙasar suka nuna kan wannan juyin mulkin, musamman Noe Ndinga, shugaban wata ƙungiyar malaman makaranta. Ndinga ya ce, babu shakka a yadda ƙasar take tafiya, alamu sun nuna za a kai wannan mataki. Da duk ƙoƙari da Ali Bongo ya yi wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasarmu, mun san ba shi da ƙoshin lafiya. Yanzu fatanmu ita ce sojoji su sanar da mu manufarsu bayan sun kawar da gwamnatin Bongo. Ɗaruruwan sojoji sun fito kan tituna suna kirarin sunan Janar Brice Oligui Nguema, shugaban rundunar tsaron JR, mai gadin hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba, wanda shi ne ake ganin zai maye gurbin shugaba Bongo, kamar yadda rahoton ya bayyana. Sannan kuma a wani rahoto na daban kuma, wato ƙasar Faransa ta yi Allah wadai da juyin mulkin da aka yi a Gabon, ta kuma yi kira da a mutunta sakamakon zaɓen ƙasar da aka gudanar a makon da ya gabata. Kakakin gwamnatin ƙasar, wato Olivier Veran, ya faɗa a ranar Laraba 30 ga watan Agusta shekarar 2023. Jami'an soji a ƙasar Gabon mai arzikin man fetur sun ce sun ƙwace mulki a ranar Laraba 30 ga watan Agusta, sun kuma sanar da tsare shugaba Ali Bongo bayan da hukumar zaɓen ƙasar da take tsakiyar Afirka ta sanar da cewa ya sake lashe wa'adi a karo na uku. A ranar Asabar aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar, wanda sakamakonsa ke cike da ƙorafe-ƙorafe. A cikin sanarwar da aka yi ta gidan talabijin da tsakar dare, wasu manyan jami'an soji su 12 sun bayyana cewa an soke sakamakon zaɓen. Sojoji sun kuma sanar da rufe kan iyakokin ƙasar da kuma rusa duk wasu cibiyoyin gwamnati. Shugabannin juyin mulkin sun ce sun ɗauki wannan mataki ne da yawun dukkanin hukumomin tsaron ƙasar. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section.
tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.